Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin namu na Da Wace Ka Zo. Shiri ne na tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV. Kuma shiri ne wanda muke kawo muku masana domin fashin baki akan wasu al'amura waɗanda ke kai suna dawowa. Al'amura waɗanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, sha'anin harkar tsaro, mulki, shugabanci da ma wasu al'amura waɗanda ke da dangantaka tsakanin waɗanda ake shugabanta da masu shugabanci. Idan dai za ku iya tunawa, idan akwai matsala wadda ta ƙici ta ƙi canyewa kuma ta kai wa al'ummar arewa maso yammacin Najeriya alaƙaƙai, shine matsalar sha'anin harkar tsaro. Satar shanu, kisan mutane da ake yi bisa gilla da kuma satar mutane da ake yi ana neman kuɗin fansa. A kwamitin da MD Abubakar, tsohon Speta Janar na 'yan sandan Najeriya, ya jagoranta, wanda Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya kafa tsawon wata 6 ko 7 da suka gabata, sun faɗa cewa a jihar Zamfara kawai cikin shekara 8, al'umma talakawa, manoma da masu kiwo sun biya kuɗin fansa sama ga naira biliyan 2 da miliyan 800 ga waɗannan ɓarayin. An sace shanu da awaki sama ga 20,000 da wani abu a jihar Zamfara. An ƙona gidaje, an hana ma mutane sama ga 3,000 da wani abu zama a muhallin da suka saba. Wannan matsalar, shigowar gwamnatin Bello Matawalle ta yi iya nata ƙoƙari na ci gaba da sulhun da tsohuwar gwamnati ta fara ta bari da kuma ɗaukar wasu matakai, amma har wa yau matsalar nan ta ƙi ci ta ƙi canyewa. Babban ma abin da wannan al'ajabin ya jawo shine matsalar yanzu ta haifar da irin wannan matsalar a jihar Sokoto da jihohin Katsina, har ma yanzu daga baya bayan nan mun ga jihar Kebbi ta ɗauka. Wannan yasa muka ga ya dace mu kira ɗaya daga cikin gogaggen 'yan jarida kuma kakakin gwamnatin jihar Sokoto, Malam Yusuf Dingyadi, wanda akalla dai yanzu tsawon shekara 25 bibiyar al'amura yake a wannan yankin na arewa maso yamma, kuma mutum ne wanda zai iya ta'aliki da fashin baki akan abubuwan da yake gani suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka haddasa mugu na kawo wa yanayin da muke ciki. Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan shirin tare da abokiyar gabatarwa ta Ikilimatu Shehuje. Kuma muna karɓar bakuncin Malam Yusuf Dingyadi, tsohon ma'aikacin BBC, ɗan jarida mai zaman kanshi kuma kakakin gwamnan jihar Sokoto. Muna maka barka da shigowa wannan shirin.
Assalamu alaikum masu kallo.
Ga ka a tashar gidan TV ta yanar gizo ta Thunder.
Masha Allah.
Kuma za mu tattauna akan matsalar tsaro.
Masha Allah.
Yanzu idan zan tambaye ka a matsayinka na Malam Yusuf Dingyadi, akalla dai wanda yanzu kana cikin gwamnatoci, gwamnatin Sokoto yanzu tsundum, kuma kana da dangantaka mai kyau da gwamnatocin jihar Zamfara, Katsina da ma Kebbi. Idan aka ce ka yi fashin baki yanayin sha'anin harkar tsaro a jihar Zamfara, a sorry, a wannan yanki na arewa maso yamma, me za ka ce a matsayin kai abin da ka fahimta ga matsalar tsaron nan?
Da farko dai, assalamu alaikum. Mu yi aiki da shimfiɗarka na farko cewar ya yanayin tsaro yake kamin zuwan gwamnatocin nan da kuma yanzu da matsalolin da muke fuskanta a yanzu na ƙalubalen sha'anin tsaro. Hausawa kan ce mai ɗaki shi ya san inda yake mashi ruwa ko yoyo. Duk yadda wani zai faɗa akan sha'anin tsaro, babu wanda ya kai kamar mutumin Zamfara, Katsina, Sokoto da wani ɓangare na jihar Kaduna. Su jihar Kebbi yanzu ne suke ɗan samun abin. Kamar auren budurwa ne. Ita bazawara daman ta saba da mijinta bai kwana gida don lalurori. Dan duk budurwa ta experience wannan za ta ga kamar mijin bai son ta.
Wani tsari ne daban.
Rayuwa kowace iri tana da irin yadda take tafiya akan sha'anin shugabanci. Shugabannin nan namu waɗanda Allah ya ba mu a yanzu, ni na tabbatar da aikin da suke yi, da waɗanda suka gabata sun yi su, da ba mu kai wannan ba. A da, Malam Anas, ba na iya bin hanyar Sokoto in to Mahora in je Kano ko Kaduna ko Katsina saboda wannan ƙalubale. Iyalina ba sa iyawa, 'yan uwana ba su yi, abokai ba su yi, sauran jama'a ba su yi. Sai dai mu yi aiki da jirgin sama. Mu je Abuja, daga Abuja mu shigo jirgin ƙasa zuwa Kaduna, in lalurar mu ta Kaduna ce. In kuma ta Kano ce, sai dai mutum ya shiga jirgi ya je Abuja, daga Abuja ya shigo jirgi ya je Kano, ya ƙare ya koma shiga ya je Abuja, ya koma dawowa ya koma Sokoto ko Kebbi. Haka ake a Katsina. Haka aka zauna a ɓangaren mu na Sokoto a ƙananan hukumomin da suka yi iyaka da jihar Zamfara, kamar Isa, Sabon Birni, Raɓa, Goronyo, da wani ɓangare na ƙaramar hukumar mulki ta Tureta, da ma ƙaramar hukumar mulki ta Kebbe a can wajen iyaka da Gumi. Jihar Zamfara Allah ya jarabe ta da matsalar tsaro ba don komi ba Sai don sakaci da rashin kyakkyawan shugabanci da ta samu na kulawar da ya kamata a ci ai a lokacin da ake ta faɗar wannan bala'i. Ina ɗaya daga cikin 'yan jaridun da suka tsaya muka gaya wa gwamnatin wannan lokaci da ta tarayya gaskiyar halin da ake ciki. Sau uku ina yin program a tashar yaɗa labarai ta AIT da Channel TV. Dukkan wannan sai aka ɗauke mu kamar makiya. Abin nan da kake yi a yau, an ɗauke mu muna faɗin gaskiyar sha'ani da matsalar tsaro a wannan lokaci kamar muna ganin ba mu son gwamnati ko ba mu son wani ko wata buƙata muke nema an kiyaye mana. Duk waɗannan abubuwan suka zo suka wuce. Jihar Zamfara matsalar ta ita ta shahi jihar Sokoto, ita ta 'yan mana, kuma a sanadiyar haka mu ma muka yi hasarar fiye da mutum 1336 waɗanda aka kashe a ƙananan hukumomi bakwai.
Wanda aka kashe.
'Yan ta'addan nan da suke tashi daga Shinkafi da Zurmi su faɗa Isa, su yi ɓanna a Sabon Birni, su je Goronyo, su je sauran ƙananan hukumomi, har suka ta har Gudu. Kuma yau 'yan ta'addan nan suna bi ta kafofin hanyoyin shigowa Najeriya daga Nijar a kawo makamai da sauransu. Mutanenmu fiye da mutum 136,000 suka rasa matsugunai.
A jihar Sokoto.
Aka yi a jihar Sokoto, aka yi hasarar gonaki, harkar noma. Har yanzu ana cikin wannan ƙalubale a wasu wurare duk da matakan tsaron da ake ɗauka. In ka tuna, wannan abin ya kai inda ya kai da ku 'yan jarida, sauran masu faɗa aji da al'ummar Zamfara da suka tashi suka wa kansu ƙiyamulai, suka yi addu'a, Allah ya kawo mafita, domin su ne mafita. Allah ya canjin juyin waina a jihar Zamfara. Aka samu gwamnatin da ba ɗaya daga cikin tsohuwar gwamnati a ciki. Wanda Allah ya ba mulkin jihar Zamfara, shi Honorable Bello Matawalle, ya tashi tsaye bisa ga addu'ar da jama'a suke mashi da goyon bayan da ku kuka bashi da tsayawa zakar da ya yi cewar a matsayin shi na shugaba shina da wannan ƙalubale, ya je sa da shugaban ƙasa ya gaya mashi matsalar da ake ciki akan gaskiya. Da farko an ɓoye ma shugaban ƙasa halin da ake ciki.
Tunda ba a faɗa mai shugaban ƙasan gaskiya ne.
An ɓoye, domin shi da kanshi shugaban ƙasa da kanshi ya faɗa a wani taro da ya da manyan hafsoshin soja, ya ce wasu abubuwan da ake faɗi a Zamfara, Katsina, wallahi bai san su ba sai yanzu, bai san ba a noma a wasu wurare ba.
Kenan ranka ya daɗe, duk abubuwan da suke faruwa tun a baya duk bai sani ba sai yanzu kenan.
Wasu maganganu da ake faɗa mashi, Malama Ikilima, ba a gaya mashi ɗayan ɗayan. Ma'ana shine naman da aka soya da naman da aka dafa, Hajiya Ikilima, ba su ga wuta ba kamar naman da aka gasa.
Ba su ɗaya. Ƙwarai.
Naman da aka gasa shi ya ga wuta.
Sosai.
Irin Sanata Sa'idu Ɗan Sadau sun ga wuta, sun faɗa, sun yi magana, amma aka ɗauke su maƙiyan gwamnati. To irin su ne suka samu damar wannan sabon gwamnatin, aka tafi da su, suka zayyana gaskiyar lamarin da ake ciki. Cikin iyawar Allah, shi ma shugaban ƙasa Allah ya taimake shi, ya ba da umarni a ɗauki mataki. Aka ɗauki wannan mataki sannu a hakali. Shi ma gwamna ya zauna wajen maganar fito da hanyoyin magance wannan matsala. A Sokoto, duk abin da ya shahi Zamfara ya shahi Sokoto.
Ƙwarai.
Don haka sha'anin tsaron Zamfara, Malam Anas, ya shahe mu kusan kashi 80 bisa 100 kamar yadda ya shahe ku kashi 100 bisa 100.
To baka magana Katsina ga tattaunawa mu.
Ita jihar Katsina, abin da ya shafe ta biyu ne: aikin ta'addanci da kuma fashi da makami.
Okay.
Fashi da makami ya haɗu da ta'addanci. Duk ƙoƙarin da gwamna Aminu Masari yake yi na ganin ya shawo kan wannan matsala, sai ya samu kuma ana mashi zagon ƙasa. Waɗanda ke ganin cewar ba da su ake shirin ba, ba su ake tsarin ba.
Ƙwarai.
Ai in ka tuna, Aminu Masari ne ya fara fitowa da hanyar da za a tuntuɓi masu ayyukan ta'addanci domin a ga yadda za a yi maganinsu.
'Yan ta'addan nan.
Su mutanen da ke amfana na maƙudan biliyon kuɗin da ake fitarwa a kan sha'anin tsaro suke ganin muddin aka yi sulhu, su kuma kakarsu ta rufe saƙarta. Don haka an samu matsala. To wannan na daga cikin ƙalubalen da gwamnoninmu suka yi ta samu har abu ya zo cikin iyawar Allah aka kawo yau. Yau abin da ake ciki, ni gare ni da wani irina, na san an samu nasara, amma ba a cewa kashi 100 bisa 100.
Dingyadi, me ya bambanta jiya da yau game da matsalar tsaro a Zamfara, Sokoto da Katsina?
Abin da ya bambanta abin da ya bambanta jiya abin da ya bambanta jiya da yau, gani ka gani a Gusau. Akwai sadda na yi wata 3 ko 4.
Da ai ko lokacin tsohon gwamnati ina ganin ka.
A'a, tsohuwar gwamnati ba na son ka kawo tsohuwar gwamnati.
Misali lokacin ai kana magana, ai abin da nake nufi da lokacin tsohon gwamnati kamin 2019, Kai mai zuwa jihar Zamfara ne.
Abin da nake son, Malam Anas, in ka tambaye ni sai ka bari in baka amsa. Na'am.
Ina jin mun haɗu da kai ya ƙirga. Abinda nake so ka faɗa min shine me ya bambanta ci gaban da aka samu na tsaro a can da kamin shigowar wannan gwamnati da kuma yanzu. Abin da sanin mawaƙa tambayar mutane da yawa sun ce amfani da ma'auni na cewa can da kisa ake yi, mutum 50, 100, 150, a kashe su a zubar da jininsu. Yanzu me ake yi? Yanzu mutane ne ake ɗiba kamar raguna ana sacewa ana karɓar kuɗin fansa. So ka ce wannan ci
Malam Anas, Malam Anas,
An ɗan samu wani ci
na.
ina son ka san mijin mummuna fa shi ya san inda hoda ke tsada.
gaba kenan.
Hakikanin gaskiya, al'ummar jihar Zamfara da al'ummar jihar Sokoto da Kebbi sun ga akwai sauƙi na matsalar barazanar tsaro a yankunansu.
Na. Na.
Dole mu yaba mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan matakin da ya ɗauka na barin waɗannan gwamnoni da kuma ba su goyon baya da jami'an tsaro. Amma har yanzu akwai barazana, kuma an sa akwai barazana.
Ƙwarai.
Ko a ƙasashen da suka ci gaba ba inda aka shawo kan matsalar tsaro kashi 100%. A ƙasar Ingila da Amerika, kwana-kwanan nan yau sati ɗaya, a wata jiha a Texas aka kashe mutum 43 a kan harin ƙunar bakin wake da aka kai. Kuma ƙasar Amurka, Texas tana cikin jihohi bakwai daga cikin manyan jihohin Amurka da suka fi ko'ina matakan tsaro na a harkar technology a duniya. Amma an kai harin nan. Don haka sha'anin tsaro ba a iya cewa kashi 100%. Abin da muke magana a nan shine a da za a wayi gari ana samun a rana an kai ma ƙauye an ƙone gari.
Ni abin da ke so ka yi ma al'umma fashin baƙi bambancin.
Ni na san a ƙaramar hukumar mulki ta Raɓa akwai inda aka kai hari har kusan kwanaki 3 aka kashe mutane. Ana kai hari yau, gobe a kai hari, washe gari jibi a kai hari. A Sabon Birni ana yin wannan. A ƙaramar hukumar mulki ta Isa, can yankin Kamara da Bafara ana kai hari. A ƙaramar hukumar mulki ta Gudu an samu wannan.
Kuma duk a jere ba tare da ɗaukar wani mataki ba.
Nan duk a jere a mako ana kashewa. Yanzu in ka ce mani a yini ana kai hari a da a kashe mutum 20, mutum 100, mutum 200, a yanzu sai a wata a ce an kai hari an kashe mutum bakwai ko mutum takwas. Idan ka ce min babu ci gaba ga sha'anin tsaro, baka wa ma'aikatan tsaron adalci ba, baka yi masu masu mulkin adalci ba.
Adalci.
Amma ko a ina akwai bara gurbi, kuma ko a cikin kwai akwai abin da mu a Sokoto muke kira dunge.
Ƙwarai.
Ko a ina ana samun mugu. Don haka ni na san duk wanda ke son bazawara dole kyautata ma ɗanta. Duk wanda ya kula da lamarin tsaro, ya kula da jin daɗi da zamantakewa ta al'umma, dole ya ba mu shugabanni da jami'an tsaron nan akan abubuwan da suka yi. Amma kuma su ƙara tashi tsaye, domin har yanzu a wasu wurare mutane na kwana a daji, mutane na cikin barazana, mutane na cikin wahala. In an gaya ma shugabannin ya yi daidai, in ba a gaya musu ba su sani. Har yanzu akwai barazana a wasu wurare, kuma ko a jihar Zamfara na sani. Amma ni na gani, na biyo hanya daga Sokoto, na taho Mahora, na taho Maru, na ga irin matakan tsaron da ake ɗauka, na ga binciken da ake yi. A sau da yawa ina haɗuwa da sojoji cikin shirin ko ta kwana na yaƙi, sun fito daga daji ko za su. A da ban ma iyawa saboda matsalar tsaro. Kuma na ga waɗanda a da ba su iya zuwa Kano, ba su iya zuwa Kaduna, ba su iya tafiya Katsina, amma yanzu har ta hanyar gurbin Ɓore na ga ana bi, kuma na ga hanyar Gundumi Isa ana bi zuwa Ƙauren Namoda, kuma na ga hanyar Gata Boko ta wajen Koloni ana bi.
Ana bi.
Sannan na ga mutane a wasu gonakin da ban sa ran da ana noma a Tureta, na ga ana noma, kuma na ga an yi noma. Duk waɗannan abubuwan. Yanzu matsala tana wajajen Birnin Gwari da wajajen can Kwatankwaro, wajen yankin Zuru, da kuma wani ɓangare na wajajen Kaoje a Bagudo, da kuma nan wajajen garuruwan, me ake ce ma hanyar nan ta nan wajen Yankara, ƙaramar hukumar mulki ɗin nan da abin da ya kai Faskari da wajen Sheme da Dutsen Ma.
Wasan. Na. Faskari zuwa Huntuwa. Na.
Yanzu barazanar sha'anin tsaro. Nan kuma a Zamfara inda kuka fi samun matsala, abin ya koma wajajen yankin Ɗan Sadau da Maru, jefi-jefi ana samun su.
Ƙwarai kuwa.
Satan mutane shi kuma wani abu ne na kasuwanci wanda ya riga ya wuce ma ta'addanci. Shi kasan daban ne, satan mutane kuma daban ne.
Ƙwarai kuwa.
Shi ta'addanci za a je a kashe mutane don gilla. Kai da ka kashe mutane baka san abin da suka yi maka ba, babu wani dalili don ɗaya keta su da ka kashe ba san abin da suka yi maka ba.
Kishin gilla. Ƙwarai.
Amma satan mutane haja ce, kasuwanci ne wanda yanzu ya buɗu a kusan jihohi 9 na arewacin Najeriya. Kuma wannan abin matakin nan ba jihar Zamfara ɗaya ba, ba jihar Sokoto ɗaya ba, ba Katsina ba, ba arewa maso yamma ba. Amma mu muka yi kowa, kamar yadda ka san Boko Haram a jihohin Borno da Yobe ya tashi yanzu daga Yobe, Adamawa da wani ɓangare na Gombe da Taraba, ya dawo kacokan a jihar Borno kawai.
To ranka ya daɗe, akwai wani tsari da aka tanada domin magance shi wannan, tunda shi kanshi shi ma illa ce na harkar kidnapping ɗin nan? Kana ganin akwai wani tsari da gwamnati ta tanada domin magance shi kanshi wannan harkar ta kidnapping?
Ni ba na magana a madadin yawun gwamnonin nan duka, amma ina yi a madadin gwamnan jihata. Ni na san matakan da muka ɗauka a jihar Sokoto na ƙara ƙarfin gwiwa ga jami'an tsaro. A kowane wata gwamnatin jihar Sokoto na kashe maƙudan miliyoyin nerori wajen inganta rayuwar al'umma da kuma ganin an samar da hanyar da za a fuskanta na samar da hanyoyin kai rahoto a abin da ake kira community policing, wato jama'a su zama 'yan sandan kansu. Kuma a yi ƙoƙari informan da akwai, duk wani informer yanzu da an kama shi a ɗauki mataki na hukuntawa a nan take. Sannan kuma duk wani wanda aka sace, gwamnati na ƙoƙarin bin hanya tare da jami'an tsaro domin neman an so shi ba tare da wai a tsarin nan da ake biya na biyan kuɗin fansa diya ba, wanda shi ke ƙara ƙarfin gwiwa ga masu yin satar jama'a.
To yanzu kowace jiha da kalar nata tsari na tsaro, kamar yadda ka faɗa. Ka ce tsarin jihar ka kawai ka sani. To yanzu Katsina tana da nata tsari, Zamfara tana da nata, Sokoto tana da nata. Shin me kake ganin rashin haɗin kai na su jami'an tsaro zai haifar wa jihohinmu?
Ai yayi illa, Hajiya Ikilima. Ai illar da aka samu tun farko, in kin tuna, babban mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro shekara 3 da suka gabata ko 2 ya faɗi cewar akwai matsalar abin da ake kira sharing na intelligence, wato bayanai tsakanin jami'an 'yan sanda, soji da SS da sauransu. Sannan akwai wata mummunar illa, 'yan sanda su kama ɓarawo mai satar jama'a su yi hira da shi a kafar yada labarai ko yanar gizo. Illa ce mai muni, saboda in ana buƙatar intelligence a gare shi ba a bayyana ma duniya, domin masu sata mutanen nan, yadda muke kallon yanar gizo, yadda muke da wayoyi, yadda muke kallon talabijin, haka ka yi hira da abokina ka kama shi wanda muka yi ɓanna tare, kaga ka bani notice in ɓoye ko in je in tsere.
Ƙwarai. Haka su ma. Ƙwarai. Ƙwarai.
Sannan kuma in ma kana wani tunanin cewar wannan abin da kai zai sa wani ya daina, wanda ke satar mutum, wanda ke yin wannan barazana ko informan nan baya da wannan tunani.
Ƙwarai.
Kamar mutum ne wanda ya sha ƙwaya, bai da wani tunani a rayuwar shi illa sai ya aikata wannan ɓarna. Sai radda wannan ƙwaya ta sake shi zai tuna sannan ya da na sani.
Sosai. Ta sauka.
Don haka duk sanda ka ɗauki wuƙa ka caka ma wani mutum, to a lokacin da kake caka mashi ita baka da hankali.
Ƙwarai.
Don haka wannan matsalar da jami'an tsaro ke yi, sun ƙi yarda da bayanan da SS suka yi musu na su daina yin wannan abu, ke ga an samu saɓani. Sannan ɗan sanda da soja suna jin haushin juna, kowa son ya kai a ce shi yayi.
Juna.
Ke ga babu adalci, sannan kuma akwai matsala. Sannan kuma
In ka dawo ma ga sojojin su kansu, na sama daban, na ƙasa daban suke, na ruwa
Na ƙasa daban, na tsakiya daban.
kowane yana da aiki.
kowa son yake.
Yanzu misali ƙasashen da suka ci gaba, babu dalilin da zai sa sojan sama ko sojan ruwa ya shigo abin da ya shafi sojan ƙasa sai in ta ɓaci. Abin da sojan sama yake yi, tactical operation ɗin shi na sama shine ya yi aerial view tare da ba da back up ga sojojin ƙasa.
Wato ya ɗauki
Yana sama yana faɗa musu abin da ake ciki.
Abin da ake
In za a kai hari, ga inda suke a kai hari. Za a kai harin bom a kai, ku kuma ku zo ku share. Matsalar da muke samu shine sai a ce an ruhe Zurmi amma an bar ƙaura buɗe, ko an ruhe Shinkahi an bar Zurmi buɗe. In za kai sai dai ka kewaye in ka koro.
An gudu ba a tsira ba kenan. Ko ina.
So 'yan sanda da 'yan civil defense da su SS da sojoji duk ya kamata ko su zauna.
na tara.
Idan na fahimce ka a nan ma kana nufin kenan babu ma tsari na tsaro kai tsaye.
A baya inda aka yi to babu, amma yanzu matakan da aka ɗauka na zaunawa da sake fasalta tsarin sha'anin tsaro, wanda ni na san na shiga cikin kwamitin sha'anin tsaro na jihar Sokoto, wanda mai girma mataimakin gwamna Honorable Manir Dan Iya yake shugabanci. Sau da yawa mukan yi mitin tare da jami'an tsaro su gaya mana me tsarin su, me suka yi, wanda su kan suna faɗa mana abin da suke son mu sani, abin da yake na sirri ne kuma nasu sukan je su aikata, sai ba an aikata sannan muke samun labari.
Sai su yi abinsu. Sannan.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga zango na biyu na wannan tattaunawa. Muna karɓar bakuncin Alhaji Yusuf Dingyadi, Kakakin gwamnati matsalar sha'anin harkar tsaro a yankin arewa maso yamma, musamman jihohinmu na Sokoto, Kebbi, Zamfara da Katsina, Sokoto, Zamfara, Katsina da ma wani ɓangare na Kebbi. Shirinmu ne na Da Wace Kazo, sabon shiri na tashar gidan talabijin ta yanar gizo wato Thunder Blowers Online TV. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirinmu ne na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo wato Thunder Blowers Online TV. Bakonmu a yau Malam Yusuf Dingyadi, tsohon ɗan jarida kuma kakakin gwamnan jihar Sokoto. Kuma na tattaunawa ne akan matsalar sha'anin harkar tsaro a yankin arewa maso yamma, musamman jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina da wani ɓangare na jihar Kebbi. Alhaji Yusuf Dingyadi, babban matsalar da aka ga cewa ta yi tasiri ga rashin magance sha'anin harkar tsaro shine a duk duniya akwai abin da ake kira regional cooperation da turance, shine haɗin kai tsakanin jihohin da wannan matsalar ta tsaro ta addaba.
Haɗin kai.
Mun gani ko a yaƙin Boko Haram, gwamnatin tarayya, wasu ƙasashe waɗanda suka yi makwabta da yankin Chadi, akwai wannan joint military operation da ake yi domin idan an koro su nan a taro su nan a musu ƙofar rago. Matsalar da muka samu mu a nan, musamman wa'in jihohin guda huɗu da muke fashin baki a kansu, shine kowace jiha kusan ta ɗuna ta tsari daban. Kuma sha'anin magance tsaro idan ba a yi ɗauki mataki tsari kala ɗaya ba, to wannan zai gabas, wannan ya yamma, sai a rasa wanne za a yi. Jihar Zamfara tana sulhu, kuma gwamnan Zamfara ya ƙara jaddada cewa har yanzu suna cikin sulhu. Jihar ku ta Sokoto cikin sulhu kuke, gwamnan Masari ya ja layi ba maganar sulhu. Jihar Kebbi rabi sulhu rabi maganar yaƙa wayannan mutane. Ya kake gani wannan zai haifar wa al'ummar wannan yanki ɗa mai ido idan aka ce kowace jiha za ta ɗona ta tsari? Shin sannan a ganin ka sulhun nan mataki ne da ya kamata a ci gaba da shi?
Da farko Malam Anas, bari in gyara maka maganarka.
Na'am.
Shimfiɗar ka na cewar waɗannan jihohin kowa ya ja layi ba gaskiya ba ne.
Ban ce kowa ya ja layi ba fa.
Abin da kake takamar nuna cewar kowace jiha ta ɗauki nata, A iya sani na ina cikin gwamnati, na san tsarin da ake bi.
Abin da na ce nata tsari. To.
Wani lokaci masu yi ma kafofin yaɗa labarai bayani sukan yi bayani ne daidai da fahimtar su, ba daidai da fahimtar shugabannin su ba. Matakin da shugabanni ke ɗauka, duk yadda mutum yake kallo, dole ne ya ba musu akan abubuwan da suke yi. Akwai tunaninka daban da yadda shi shugaba zai yi tunani. A lokacin da kai zaka kwanta akan gadon barcinka, zaka kwanta ne da tunanin gobe me zaka yi ma iyalinka na abinci, masu zuwa makaranta da sauran lalurori daban-daban. Gwamna yana da kusan mutum miliyan 4 ko 5 ko miliyan 3 na al'ummar da suke bayansa. Wannan tunanin da yake wani lokaci har ya kai sallar asuba bai kwanta ba. Sau da yawa na sha ganin haka a hare-haren da aka kai a wasu ƙananan hukumomi a Raɓa da Goronyo. Kwanan mu 3 da mai girma gwamna, mu mu je gida mu kwanta, amma shi wallahi bai samu bacci. Kuma tufafin da muka bashi da shi, da su za mu isko shi. Wannan tunanin da yake shine har sai da likitoci suka ba shi shawara ya huta. Ya ce ba hutu gari sai ya ga matsalar nan.
Alhaji Yusuf Dingyadi, ka dawo ga maganar tsarin da muke yi.
Wannan bayanin da bari yi maka bayani, ai dole ne a komai sai na maka shimfiɗa.
Ina zuwa. Ka yarda cewa jihar Katsina da jihar Zamfara da Sokoto lisin matakan da suka ɗauka sun ci karo da juna?
Idan Idan jihar Katsina ta ɗauki mataki na ba za ta yi sulhu, jihar Zamfara da Sokoto ina tabbaci don ina da bayani ba su kauce ma sulhun da suka yi da 'yan ta'adda ba.
Ni ma na faɗi haka.
Amma akwai barazana da wasu waɗanda ke ganin cewar wannan sulhun bai dace ba, suka siyasantar da abin, suka mai da abin siyasa, suka je suna yaɗa ƙarerraki cewar gwamnatocin nan sun ware maƙudan miliyoyin nerori suna ba 'yan ta'adda. Abin da ya sa 'yan ta'addan nan fa suna karatu, suna karanta labarai, suna sauraron kafofin yaɗa labarai. Abubuwan da ake faɗi na ƙarya sai su zama suna shiga kunnuwansu Ko 'yan uwansu ko iyalinsu suna cewa kun yi sulhu da gwamnati, ga kunan kun koma, abincin ma da muke ci ya gagare mu. Wannan na daga cikin barazana. Na biyu, in ka tuna a Katsina, mai girma gwamna Aminu Masari shi ya kawo maganar duk waɗannan gwamnan da duk ƙannensa ne su zo su yi sulhun nan.
Na.
Duk sun aiki a ƙarƙashinsa, yana kakakin majalisa a Abuja.
Ƙwarai ko.
Duk sun san shi a matsayin shugabansu. Suka zo aka zauna a Katsina aka yi, aka sake koma a Maraɗi. A sanadiyar wannan sulhun aka shawo kan matsaloli kusan kashi 30 bisa 100. A kan sanadiyar wannan sulhu aka zauna da 'yan ta'adda, wasu suka kawo makamansu. An nuna kafofin yaɗa labarai a tashoshin labarai a nan jihar Zamfara an karɓa, a jihar Sokoto har bindiga wadda jami'an tsaron Najeriya wallahi ba su da ita, RPG ɗin nan mai aman harsashi an kawo. Kwamishinonin 'yan sanda na jihohin nan da manyan daraktocin tsaro da sauransu sun tabbatar da wannan sulhu ya yi amfani. Sai aka zo kuma aka kama yaɗa ƙarerake cewa sulhu nan da aka yi an ware biliyoyin nerori ana kashewa ga 'yan ta'adda da aka yi. Su waɗanda aka kai ma harin aka ciwo mutunci, aka ciwo zarafi, aka kashe 'yan uwansu, sai suka ga ba a yi musu adalci ba, an kashe musu 'yan uwa, kuma waɗanda suka kashe an yi sulhu da su, an ba su kuɗi, su ga su ba.
Yanzu sun
Wannan na daga cikin mugayen dalilan da suka kawo matsalar tsaro a wasu wurare ta dawo. A Katsina an samu ɓangare biyu. Ɓangare na ɗaya, mafi yawan 'yan jam'iyyar da ke adawa cikin gwamnati, kuma 'yan gwamnatin jam'iyya ɗaya da gwamnati suna adawa da gwamna, suka zo suna yaɗa ƙarya akan gwamna akan sulhun, kuma abinda duk yake yi suna ɓata sunan shi. Wannan ya yi illa domin ba gwamna suka ba, al'ummar jihar Katsina suka yi. Abin nan ya dawo a kusan ƙananan hukumomi bakwai, har ƙaramar hukumar Sandamu da Kusada da ba a taɓa kai hari ba sai da aka kai hari. Aka kai hari kuma a Jibiya, aka kai hari a Kankiya.
Hakan kiyama sun tsallaka.
Duk waɗannan abubuwan ka tuna sadda aka sace habba saraki a wata ƙaramar hukumar mulki a me yake suna a ba a Daura, a cikin Mani, tsakanin Mani da Mashi, kuma Matazu aka zo aka sace bai mutan, aka ɗauke musu uban ƙasa.
Ƙwarai ko. Daura ko? Ok, Matazu, a Matazu. An ɗauke uban ƙasarsu su ma.
Duk sanadiyar abubuwan nan da ake yi na rashin ba gwamnati goyon baya a samu nasara. Babu yadda za a yi ka hana mu ɓarawo sata kashi 100 bisa 100 saboda ya saba da tabadun ta banza. Wanda ya saba da yin sata kyauta ba ta yi mashi, Mala Anas. Don haka 'yan ta'addan nan in ma za ka iya musu sai an ɗauki mataki. Matakin nan gwamnatin tarayya sai ta shigo. Gwamnatin tarayya ta yi alkawari a lokacin katuna za ta taimaka ma gwamnatin jihar Zamfara da kusan, bari kai ƙarshe Hajiya Ikilima, za ta taimaka ma gwamnatin Zamfara da kusan naira biliyan 10 domin ƙara tallafa mata a samu nasara kan sulhu da kuma samar da matsugunni ga waɗanda suke cikin wahala, waɗanda aka kai ma 'yan uwansu hari aka kashe su.
A wannan gaɓar, ranka ya daɗe.
Har bisa ga yanzu, Mala Anas, gwamnatin Zamfara ba ta karɓi naira biliyan 1 daga gwamnatin tarayya a matsayin gudunmuwar gwamnatin tarayya ga gwamnatin jihar Zamfara ba.
An yi hoɓɓasa ba gwamnatin ne ba ta ba, an yi hoɓɓasa Alhaji Yusuf Dingyadi.
Amma a lokacin COVID-19 cikin kwana 5, bari kai ka ƙarshe, cikin kwana 5, Anas, COVID-19 aka saka ma gwamnatin jihar Lagos biliyoyin nairori domin yaƙi da COVID-19 da yake akwai waɗanda suke buƙata.
Ina so kai ma gwamnatin ina
Maganar cewa wai an yi follow up ko ba a yi ba, wannan ba naka na ba, ba nau ba ne, don ni na sa abin da shugabanni ke.
ɗaya daga cikin hujjojin da wasu jami'an gwamnatin tarayya suka ba da shine jihar Zamfara an nemi ta ba da jadawali na me za ta yi da kuɗin nan ya an ba da. Don an ce an baku gudunmuwa ta biliyan 10, ba za a ɗauki kuɗi a baka baka faɗi tsarin da za ka yi ba. Tallafi ne. Ya kamata a ba da ƙididdiga mutum nawa suke involve, me aka yi tanadi a yi musu. Abinda ake zargin jihar Zamfara ta kasa badawa ga gwamnatin tarayya kenan. Kuma kuɗin nan yana da wahala a ba da su ba tare da bayanin me za a yi da su ba.
Wannan amsa da zan baka, wannan ansa ta jira
Wannan abu da nake gaya maka, na yi magana da ita mai baiwa gwamna shawara yanzu a hukumar nan ta ba da agajin gaggawa, ta ce suna nan suna ɗaukan matakai na ganin cewa sun yi tanadi na wanga jadawalin domin badawa kuma a tabbatar da cewa an karɓi wannan tallafin. Me yasa kake ganin jihohi ba sa yin tanadi don irin ko ta ɓaci don gobe irin wannan?
Mala Anas, abinda gwamnatin tarayya ta yi ma jihohin nan namu da yadda take wa jihohin kudu ba adalci.
Me ya hujjarka, Alhaji Yusuf?
Mu sau da yawa an ɗauke mu ɗiyan mowa, ɗiyan bora.
Ba cikin Najeriya muke ba?
Ba shi ba.
Kuma gwamnan nake ganin ai ɗan arewa ne, amin shugaban ƙasar ɗan arewa ne ai.
Abin da ke faruwa duk lokacin da aka mai da ɗiyan mowa da ɗiyan bora a kan ɗiya.
Ka ji ma shugaban ƙasar ɗan arewa ne, bai kamata kai
Ai
Shugaban ƙasar ɗan arewa ne
wata magana ba.
Hajiya Ikilima, maganar zama gida ga ɗiyanka adalci ake buƙata.
nake gani.
Ai ko cikin ɗiyanka akwai wani sai ka ga yadda kake kula da shi, Ba haka kake kula da wasu ba. Abin da ke faruwa, su dai sun fi mu surutu, suna da kafofin yaɗa labaran da ke cin mutuncin gwamnatin tarayya in ba a yi musu ba, suna da mutanen da ke zanga-zanga. Mu kuma Allah ya jarabe mu da mutanen da acci ma zaune, ko yaushe laifin shugabanni ake son a gani, a ga laifinsu, ba wai abin da ya kamata a yi gyara ba. Domin me? Kuɗaɗen nan na al'ummar Najeriya ne. Idan har gwamnatin jihar Zamfara ka yi mata alkawarin biliyan 10 ba a bata ba, ita gwamnatin jihar Sokoto misa ba a bata ba, ita gwamnatin jihar Katsina misa ba a bata Dukkan jihohin nan, dukkanin jihohin dukkanin a'a, ai ba kai za ka neman kuɗin tallafi ba, a za ka nuna buƙatar ka na abubuwa.
Ta nema. Ta nema. A matsayinka na kakakin gwamnan jihar Sokoto, nawa kuka nema hannun gwamnatin tarayya a matsayin tallafi? A'a. Alhaji Yusuf Dingyadi, ina so ka fahimta, in ka je asibiti, in ka je asibiti, in ka je asibiti, ina da tambaya.
Yanzu misali, gwamnan jihar Zamfara ya kirkiro da sha'anin nan na ruga, ka sani. Har bisa ga yau gwamnatin tarayya ba ta taimaka mashi ba. Amma gwamnan jihar Lagos da Ogun sun kirkiro da wani tsari na gyaran titi. Gwamnatin tarayya ta anshi aikin titin, abin da an ka ware ma jihar Ogun naira biliyan 36. Ko a wannan kasafin kuɗi an sake, ko taron da aka yi na ministoci shekaran jiya, Federal Executive Council, an koma sa gyaran titin Shagamu zuwa Abeokuta akan kusan naira biliyan 11.
Tambayar da nake so, ina so in tambaye ka, bari ka ji. Me lahin gwamnatin tarayya?
Ya kama a'a, in ka ce mani me layin gwamnatin tarayya, tsayawa a daidaito.
Ku kun hoɓɓasa a muku ba a muku ba. Shine yanzu ka faɗa min a matsayinka na kakakin gwamnan jihar Sokoto, wani ƙorafi kuka kai na neman tallafi domin tallafa al'ummar jihar Sokoto? Ka muna bayani nawa kuka nema, wa kuka tinkara aka kasa muku. A matsayinka, ai kakakin gwamna kake, a matsayinka na mataimaki na musamman, muna so kai ma al'ummar jihar Zamfara bayani, sorry, al'ummar da ke kallon ka bayani. Naira nawa gwamnatin jihar Sokoto ta nema tun da wannan ibtila'in ya faɗa musu na matsayin tallafi kuma bisa tsari mai inganci wanda ta nemi a agaza mata da gwamnatin tarayya ba a yi ba? Mutanen nan wanda kuke zargi, ina so ka fahimta, mutane ne waɗanda idan suna da matsala suna yarda suna da ita, kuma sukan yi tsarin da ko maƙiyi Allah ya gani ya kamata a kai musu ɗauki, kuma ana ɗauka musu. Yanzu ina baka misalin jihar Zamfara, har yanzu mun kasa ganin jadawali guda wanda suka kai da za su justify dalilin da zai sa a ba su naira biliyan 10. Mun riga mun saba da tsarin a kawo kuɗi a zuba asusu a wasa shi. Mu kuma yanzu magana ake yi ga tallafi, mi za ku yi da shi? Ku faɗa muna kuma ina datar da za mu iya dogara cewa kuna da buƙatar wannan abu. Ka faɗa muna yanzu a Sokoto nawa kuka nema, kuma wa kuka tinkara a mataki na gwamnatin tarayya kuma aka kasa baku.
A bayanin da kake yi, Malam Anas, ka ce gwamnatin jihar Zamfara an daina irin wannan abin da ake yi na a kawo abu a wasa shi.
Ni na magana generally, ba ma ga gwamnatin jihar Zamfara ba kawai.
To bari in gaya maka, mu a nan arewa muke da wannan tunani. Babu shugaban da ke da hankali da zai kwanta shi bacci al'ummar shi na cikin wahala.
Na'am.
Tunanin da kuke koyaushe na in an rubuta kuɗi na tsarin naira miliyan 10 a sai mota, tsarin miliyan 5 a gina hanya, kuɗin nan na tafiya a banza, ba haka ba ne. A jihar Sokoto tsarin nan da muka yi, mai girma kwamishinan kuɗi da kwamishinan religious affairs da kwamishinan da ke kula da sha'anin tsaro Kanal Moyi da mai girma mataimakin gwamna da shi kanshi daraktan SS da kwamishinan 'yan sanda sun zauna kusan su yi mitin har sau bakwai kan abubuwan da ake buƙata, kuma an zayyana su, an tsara su. Akwai abubuwan gwamnati da ba za a bayyana maka ba domin akwai abin da gwamnati ke ajiyewa na sirri don kanta. Sannan ita kanta gwamnatin Zamfara na tabbatar da bata da niyyar wai cewar ta anshi kuɗi har naira biliyan 10 ta zubar da su a banza.
Ba mun ce kakka juya mana magana.
Abin da muke magana, na kalubalance ku, na kalubalance ku Malam Anas, a matsayin ku na 'yan jarida, wani gari kuka tafi kuka ga matsalolin da al'umman nan suke ciki, kuka kawo ma gwamnonin nan ko shugabannin nan matsalolin nan ba su ɗauki mataki ba?
Abinda mu muke magana cewa, abin da muke magana na ina tsarin da gwamnati ta kawo wanda zai iya convincing abin da Dingyadi, har yanzu baka an samu na tambayar mu ba. A Sakkwato, maganar nema ma al'ummar jihar Sakkwato tallafi, musamman waɗanda wanga ibtila'i, ba wani abu ne na sirri ba.
Na
Maganar biliyan 10 gwamnatin tarayya ta ce ga su, ku kawo mana tsari me za ku yi ma al'umman nan da ibtila'i ya faɗa ma a Zamfara. Abin da yasa muke kawo maka wannan, a nan ɗakin muna gani kwamishinoni na gwamnati da ke ci yanzu, irin bayanan da suke zuwa, biliyan 10 sun shigo yau sun hita yau an kwashe, biliyan 10, biliyan 5 sun shigo sun haɗa bureau de change an kwashe. Yanzu muna magana a kawo biliyan 10 domin al'ummar jihar Zamfara.
Sannan
Me yasa aka kasa ba gwamnatin tarayya jadawalin me za a yi? Ina zuwa.
baya ga haka ma, akan maganar da ka ɗora.
Ka duba gwamnatin Borno, gwamnatin jihar Borno, mun sani ana kawo agajin kuma bisa tsari. Ga gidaje nan ana gina ma mutanen nan da 'yan Boko Haram suka ƙone wa gidaje. Ga tallafi nan, gwamnan nan kullum gashi nan bai baga bai ina domin ya ga al'umma ta sun dawo, kuma ai musu tanadi wanda zai sa su san da cewa gwamnati ta damu da su. Abin da muke magana, Kuɗin nan tun gwamnatin da ta gabata ta jihar Zamfara.
Na so ka takaita tambayoyinka ga abin da kake so in baka ansa.
Ina so in ka faɗa min ku a jihar Sokoto ba yaya hujjoji ne, hujjoji ne.
Eh, don yaye-yayen da kake yi ba za su sa in baka ansa ba, hujja ba ce. Kawo matsalar Borno, matsalar Borno, Malam Anas, ba irin ta Sokoto ta ba, ba irin ta matsalar Sokoto da Zamfara.
Nawa kuka nema? Nawa kuka nema a Sokoto domin a tallafa ma al'ummar Sokoto? Nawa kuka nema a matsayinka na kakakin gwamnati?
Matsalar Sokoto kamin sannan matsalar Sokoto Zamfara ba irin ta Borno ba ce. Borno abin da ake akwai bambanci tsakanin Boko Haram da ta'addancin banditry.
Duk matsala ce ta tsaro. Duk matsala ce ta tsaro. Me bambanta su? Mun yadda ai magana al'umma muke yi waɗanda ibtila'in ya faɗa ma.
Eh, magana al'umma ake. Ƙasashen duniya a cikin abin da bai kasa shekara 3 ba sun tallafa wa gwamnatin Borno da Yobe akan sha'anin yaƙi da Boko Haram da kusan dala miliyan 336.
Eh. Kun nemi taimakon waɗannan hukumomin na duniya ba su taimaka muku ba.
Ina zuwa, bari ka ji, bari ka ji, bari ka ji. Akwai ƙungiyoyi na sa kai na duniya har 47 a tsakanin jihar Borno da jihar Yobe da ke aikin ba da agaji. Faɗa min ƙungiyoyin agaji bakwai da an Sokoto Zamfara. Ina gaya maka ni na yi aiki a Borno, ni na yi aiki a Borno akan ƙungiyar Safe Souls Medical ta duniya.
Dingyadi, ƙungiya nawa kuka nema ta kawo muku agaji Sokoto ba ta zo ba? Shi a tambayar da nake so ka ansa mana. Kai ina tambayar ka a jihar Sokoto, a jihar Sokoto nake tambayar ka.
A jihar Sokoto tsarin ba za mu yi ba saboda akwai ka'idar da ake bi ta gwamnatin tarayya.
Ƙungiya nawa kuka nema ta kawo muku tallafi a Sokoto ba ta kawo ba? Me yasa ba ku binta?
A mu za mu rubuta mu gwamnatin tarayya, ita gwamnatin tarayya ita ke da wannan haƙƙi, domin sha'anin Boko Haram ya bambanta sha'anin ta'addanci.
To kun rubuta?
Ko ga mun rubuta abin da na gaya maka, mu ba za Malam Anas, ba za mu faɗa maka kuɗi ba, za mu gaya maka kuɗi tsuransu.
Dingyadi, mutane, rayuwar mutane ake magana. Ana da kashe mutane Zamfara, ana kashe su Borno, ana ƙone gidajensu, ana ƙonewa a Borno. To wani taimako kuka nema aka kasa yi muku?
Amma mun nemi taimako na ganin cewar ai akwai matsala biyu da ya kamata ka sani. Yau in bala'i ibtila'i ya faru gare ka, da gudu gwamnatin tarayya za ta turo wakilai su zo su yi maka jaje, su yi maka assessing wani abu. Sau 11 ana kai hari jihar Sokoto, ba sau ɗaya da gwamnatin tarayya ta turo, kuma babu wani jami'in gwamnatin tarayya ko ɗaya da ya taɓa kawo kayan agaji a jihar Sokoto da wannan. Sau ɗaya aka yi gobara a kasuwar Lagos, amma ina gaya maka da mataimakin shugaban ƙasa da ministan da ke kula da ba da agaji babu wanda bai je garin Lagos ba. Ministan da ke kula da ba da tallafi da kula da agajin gaggawa na Najeriya yar jihar Zamfara ce.
In gudun
A faɗa min dalilin da ya hana ta je Sokoto. Waɗannan abubuwan ka bar su a haka, in kuma son kake mun filla filla wani lokaci da wannan shirin ba zai yi ba.
yana da
Domin me? Wannan shiri muna magana ne kan sha'anin tsaro, kan abubuwan da ya kamata mu fuskanta akan sha'anin tsaro. Amma in za mu fuskanta akan adawa da matsalar da gwamnatin tarayya take da mu a jihohinmu na wannan ɓangare, to wannan kawai sai mu ce mun bar ma Allah, sai Allah ya kawo mana jagoranci.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Muna tare da Malam Yusuf Dingyadi, kakakin gwamnan jihar Sokoto, kuma muna tattauna akan matsalar sha'anin harkar tsaro a jihohin Arewa maso yamma, musamman jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara. Idan muka dawo za mu shiga wani ɓarayi na wannan tattaunawa, musamman sha'ani na yunkurin siyasantar da sha'anin harkar tsaro da ake yi da kuma wasu matsaloli waɗanda muke gani suna tattare da matsalar sha'anin tsaro keɓance a wannan yanki namu na arewa maso yamma. Shirinmu ne na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Ku dakace mu. Kallon mu, barkamu da dawowa karo na ƙarshe na wannan tattaunawa a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers Online TV. Muna karɓar bakuncin Alhaji Yusuf Dingyadi, ko kuma suna kiran shi Malam Yusuf Dingyadi, tsohon ɗan jarida kuma kakakin gwamnan jihar Sokoto. Za mu shiga kusan karo na ƙarshe. Babban matsalar da ake gani mu wannan yanki na arewa maso yamma muna fama da shi shine sha'anin tsaron nan, kamar akwai yunƙuri na siyasantar da shi. Wace illa kake gani siyasantar da sha'anin tsaron nan zai haifar wajen rashin magance shi kai tsaye?
Wato rashin haɗin kai in yayi yawa a cikin sha'anin gwamnati, Tsakanin jam'iyyun adawa da su masu mulki za a samu matsala. Inda aka hito an ga kasawar gwamnatin da ta gabata saboda ba ta jin shawara akan zargin da ake yi. Duk da yake shi gwamnan da ya gabata ya fuskanci matsaloli irin nasu waɗanda a matsayin shi na shugaba shi ya san matsalolin da ya fuskanta.
Kana magana a Zamfara kenan misali.
A Zamfara.
Na'am.
A jihar Katsina an kawo siyasa mai gauni tsakanin uwa ɗaya uba ɗaya. A jihar Sokoto siyasa ce ta adawa, ta ƙiyayya da hassada tsakanin waɗanda ba sa mulki da waɗanda ke mulki, ganin cewar waɗanda ke mulkin ba su buɗe ƙafa ta inda abin da aka saba ba na wasoson dukiya, ana kwasa kuɗi a je ana yin bushasha. Wannan na daga cikin matsalolin da suke ƙara haddasa lalacewar kowace irin tafiya ta shugabanci a kowace irin gwamnati ko ƙasa. Don haka matsalar tsaro matsala ce ta kowa. Babu APC ba PDP, ba maganar gwamna, ba maganar tsohon gwamna, ba maganar kwamishina, ba maganar kansila ko ciyaman na local government ko sarki ko sauransu. Matsala ce da in ta tashi kowa za ta shafa. Misali, in 'yan ta'adda suka kai hari a gari, ba su cewa 'yan PDP ku yi nan, 'yan APC ku yi nan, babu ruwansu, kowa kashe su kai bisa kan mai uwa da wabi za su yi. Haka a kan hanya in za a sace mutane, idan ka ce ni ai dan PDP ne, za a ce to koma nan ko APC a wuce da ku, ko ni dan APC, babu ruwansu. Don haka in bala'i ya taho gaba ɗaya zai shafa. Ya kamata al'umma su san da wannan. Ya kamata duk tunanin da kake shugaban ka bai wani abu, ka waiwaya baya ka gani me ya faru a baya kuma me ake ciki a yanzu, sannan ka yi fatan gaba. Duk lokacin da ka sa yatsa ɗaya, Anas, kana nunin mutum akan illar shi da laifinsa, kana da yatsa uku na nunin ka. To da kai da mai nunin ya ɗaya da wanda ke nunin ka uku, ya fi laifi? Don haka duk lokacin da ka take naka laifi, kana ganin laifin wani akan shi ke da laifi, kai me yayi naka abin da ka yi?
Ka hango na wani.
Akwai hanyoyin da za a taimaka ma al'umma, akwai hanyoyin da za a taimaka ma gwamnati. Gwamnati aikinta ta yi ma al'umma makoma, aikin al'umma su ba gwamnati goyon baya. Al'umma ba su iya aikin gwamnati, amma gwamnati za ta iya aikin al'umma. To duk al'umma suka koma ko yaushe kushe gwamnati, yin Allah ya isa da kuma nuna lalacewar shugaba ita ce muhimmin abin gani, ba abin da ya yi ba. Komi kankanta abin da shugaba yi in kana kallo, to ya fi alheri bisa ga munin illar da za ka gani tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma ba da misali akan mata aure wadda kake zaune da ita a rayuwa. Ya ce duk lokacin da kai samu matsala da ita, za ka ɗauki mataki a gare ta, sai ka saurara ka dubi abin taima a baya kamin ka yi mata hukuncin da za ka yi mata a gaba. Ta nan za ka iya ɗaukar darasi da yin adalci a gare ta.
Mata adalci.
Don haka matsalar tsaro, babban muhimmin abin da ke fuskantar tsaro yanzu, barazana da ƙalubale, shi ne mai da abin siyasa.
Musamman a wannan yankin namu.
Don ina da shugaban ƙasa ɗan APC, muke da gwamnatin tarayya, bari mu yi ta harzuka, mu yi ta ƙara cusa matsala akan gwamnanmu a jiharmu. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka ƙara jawo mana koma baya da ci baya akan sha'anin tsaro, musamman a Sokoto. Mun gani duk hare-haren da ake kai. Muna da sanata ɗan jiharmu, shugaban kwamitin tsaro na majalisar dattawa. Muna da sanata shugaban kwamitin sharing intelligence na tsaro ɗan jihar Sokoto. Don ɗaya ba a jam'iyyar shi. Sannan muna da ministan 'yan sanda ɗan jihar Sokoto. Amma kuma kullum cikin barazana da matsalar tsaro ta addabi jihar mu. Gwamnan mu sai da ya kai sau uku yana neman ya ga shugaban ƙasa. Ana dankwayewa, ana danne shi.
Kun nemi haɗin kansu a matsayinsu na 'yan jihar Sokoto sun ka ƙi baku haɗin kai?
Ai magana haɗin kai, abin da ke faruwa shine idan ka nemi abu ya faru a gari, kaga mutum bai zo ma jaje ba, bai kira ka a waya ba. In bala'i ya faru a jiha, mutum na farko da za a fara kira a yi majaje shine gwamna. Kai ka sani a doka, a tsarin mulki, ko shugaban kasa wanda zai fara kira, gwamna zai fara kira. To in har shugaban kasa ya kira ka yayi majaje, ina ga sanata, ina ga minista, ina ga wanda yake takamar suke da gwamnatin tarayya?
Ƙwarai.
Waɗannan mutanen an yi taro a fadar sarkin musulmi, an gayyaci duk ɗan jihar Sokoto. Akwai taron da ake kowane bayan sallah tattauna matsalolin jihar Sokoto domin ganin cewar an shawo kan matsalar. An yi ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba, abin ya faskara, an mai da abin siyasa. Ni ina ganin daga sadda magana gayyata,
In kun gayyace su ba sa zuwa ne? A'a Alhaji Yusuf, gwamnati ake magana, kun gayyace su ba su zo ba.
inda ma aka yi bala'i ba su zo suka yi ta'aziyya suka yi jaje ba. Ai mutuwa ta kau da komi, mutuwa ta kau da siyasa. Yanzu misali kana nan Da aka yi rasuwa a Zamfara, aka binne shugaban jam'iyyar PDP Alhaji Ibrahim Malla, ka kalli mutanen da suka zo, babu siyasar jam'iyya, babu siyasar gida, babu cewa gwamnati nake ko ba gwamnati nake ba, kowa da kowa ya zo. To irin haka ya kamata a ce kawai kullum haɗin kanmu daga wurin mutuwa sai ɗaurin aure. Wannan ba alheri ba ne ga ƙasa. Daga an
Ranka ya daɗe, akan sha'anin da ya shafi tsaro. A iya fahimtar jama'a, akwai haɗin kai tsakanin gwamnatin gwamnan Sokoto da gwamnan jihar Zamfara da kuma gwamnan jihar Katsina, wanda har hakan ya sa suka yi rubutu akan abin da ya shafi sha'anin tsaro da gwamnatin jihar Maradi, da gwamnatin Maradi ta jihar Nijar.
Sasanta suka yi yarjejeniya.
Suka yarjejeniya da gwamnatin jihar Maradi ta jihar Nijar.
Haka. Haka.
So a ganinka, me wannan zaman da suka yi da kuma wannan rubutun, har yanzu wani ci gaba aka samu akan sha'anin tsaro?
Hajiya Ikilima, mu kan mu adalci, kashi 70% na bala'in da duk jihohinmu ke fuskanta daga jamhuriyar Nijar ke zuwa. Saboda ta nan ne makamai ke shigowa.
To ai wannan shine dalilin da yasa har suka je suka yi wannan signing agreement din.
Bari in gaya miki, iyakokinmu yanzu jihar Zamfara, Sokoto sun yi ko waɗanne yawan iyakoki a nan ɓangaren da jamhuriyar Nijar in ke ɗebe jihar Borno. Yawanta da nisanta ya sanya bala'i ko yaushe ba mu da hanyar da za mu iya kare kanmu. In kika duba duk mahiyan waɗannan da ke zuwa suna ayyukan ta'addanci, ana cewa akwai 'yan Nijar ciki. Idan an kore su za su shiga. A kwanan baya ma ke ga Prime Minister Nijar ya zo Sokoto, ya zo Zamfara, kuma an tattauna har shi ya yi alkawari zai riƙa sanya duk wani ɗan ta'adda da aka kama a can ya shigo. Matsalar da muke fuskanta shine rashin shigowar gwamnatin tarayya da abin da ake kira international community su maida ƙarhi ga matsalar iyaka. Ba mu da isassun kayan aiki.
Gwamnatin tarayya, ma'ana gwamnatin Najeriya kenan?
E, wadda ita ke da 'yan sanda, ita ke da immigration, ita ke da custom.
To idan haka ne, tun da har suka iya zuwa suka zauna da gwamnatin da ba ma ta ƙasar su ba, kenan za su iya haɗuwa su uku, su gwamnonin su uku, su je su zauna da gwamnatin tarayya, ma'ana tun da ita shine ma gida za a ce. To kenan za su iya zuwa su je su zauna da ita akan matsalolin da suka tattauna da waccan, tunda a yanzu maganganun da kake yi, rashin samun taimako ko agaji daga ita gwamnatin tarayya shi ya fi haifar da matsala akan sha'anin tsaro.
An tattauna wannan a watan Maris, ana ƙoƙarin tattauna wannan a watan Mayu, matsalar COVID-19 ta shigo. Na san ina daga cikin waɗanda ma aka sa za su je a Yamai, za mu zauna mu yi kwana 3, bayan mun kare mu hidda daftari, abin da ake kira communique, wanda gwamnatin Nijar da gwamnatin Najeriya za a riƙa abin da ake kira joint patrol. Sai matsalar nan ta COVID-19 ta shigo.
Corona.
Gwamnatin Zamfara ita ce gwamnati ta farko a cikin jihohin da Sokoto da mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal da Honorable Bello Matawalle da suka ɗauki nauyin ba da duk isassun motocin da ake buƙata na patrol a kan iyakokin jihohinsu. Ana jiran gwamnatin Katsina ta kawo nata, sai ga matsalar tattalin arziki na COVID-19 ɗin ya shigo. Amma na tabbatar miki yanzu da yake ana ganin kamar abin ya ɗaya sauƙi na COVID-19, watakila za a koma. Muhimmin abu dai da ake son a sani shine duk da aka ɗauki mataki, sai ya amfani da iyayen ƙasar da ke kan iyakokin nan, sai ya amfani da mutanen da ke kan iyakokin nan, domin babu wanda ya kowa sanin sirrin gida kamar ɗan gida.
Kamar ɗan gida.
Wani lokaci da su ake amfani ana cin zarafi ko ana samun dama ana shigo ana yi mana ɓanna. Kuma duk matakin da aka ɗauka, duk matakin da aka ɗauka, in ba a ɗauka kan Nijar ba, wallahi ba a iya kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Kwance baka.
A Dingyadi, a wasu daga cikin Alhaji Yusuf Dingyadi, to ai Dingyadi an kai saninka.
Ba ka ce Yusuf Dingyadi na? Na. Okay, to.
A wasu daga cikin mutanen da suka yi bibiya lokacin da kuka je kuka yi sa hannu ga wannan yarjejeniyar da gwamnatin jihar Maradi a jamhuriyar Nijar, sun ga cewa akwai buƙatar bayan kun yarjejeniyar na a lokacin nan ku tinkari hukumomi na gwamnatin tarayya, domin wannan tsari ne na jihohin nan guda uku, kuma ba za ku iya yi ku kaɗai ba, don abu ne ya haɗa da diplomasiya ƙasa da ƙasa. Sai aka ga abun daga nan babu wanda sake jin ina aka kwana. Yanzu ko mu so ko kar mu so, matsalolinmu suna da babbar alaƙa da matsalolin nan na buɗewar iyakokin nan da muke da ita. Shin a aje maganar bambancin siyasa, wani mataki yanzu kuke da niyyar ɗauka na ganin gwamnatin tarayyar Najeriya ta shigo cikin tsarin nan, an ɗauki matakai waɗanda ya kamata domin tsare waɗannan iyakokin namu da jamhuriyar Nijar? Kwamishinan 'yan sanda na Zamfara ko ba da daɗewa ba ya faɗa, in dai ba an ɗauki mataki ga matsalar waɗannan iyakokin da muke da su barkatai ba, Magance matsalar tsaro mu aje shi ba zai yi ba.
Amma ina maka magana, wannan na daga cikin dalilin da sa Prime Minister Nijar ma ya zo. Idan A'a, ya zo ya zauna da su.
Ya zo wurin gwamnoni, me kuke yi a gwamnatin tarayya?
Ai abin da su gwamnonin suka yi, gwamnan jihar Sokoto da na Zamfara so biyu suna haɗuwa, sun haɗu a Gusau sun yi mitin, shi kuma na Zamfara ya je Sokoto sun yi mitin, duk akan wannan sha'anin tsaro. Akwai abin da muke kira synergy, wato rarraba abu akan abin da ya dace. Jihar Zamfara da Sokoto su ko banda wannan suna yi, saboda su sun zama kamar kasan in banda sha'anin rabon ƙasa, mu har yanzu mutumin Sokoto ya ɗauki kai ne mutumin Zamfara, mutumin Zamfara ya ɗauki kai ne mutumin Sokoto.
Zamfara.
Duk matsalar da mutumin Sokoto zai samu, in dai Zamfara buɗe take, tana da sauƙi bisa ga a ce ana kai hare-hare Zamfara, domin Zamfara ta zama kamar gateway, wato mashigi na in za ka iya tafiya wani wuri. To matsalar Zamfara in ta shiga, to mu Sokoto za ta, in Zamfara da matsala 30, mu Sokoto muna da 60.
70, 70.
Saboda mi? Matsalar mu shine ita ce hanyar ta hada inda ake yin harkokin kasuwanci, harkokin yau da abubuwan yau da kullum, da ma lalurorinmu na noma da sauransu. Abin da ya faru shine wannan taron an yi shi, kuma matakan da aka ɗauka, gwamnonin sun je sun zauna da shugaban ƙasa, sun yi bayani da shi, har da shi gwamnan Katsina Aminu Masari, duk sun yi wannan, kuma an kai ƙarshe. Matsalar da aka fuskanta shine shigowar matsalar ta COVID-19. Kuma ai kaga gwamnatin Zamfara ta riga ta yi nata, ta ba da motocin nan waɗanda za a riƙa aikin patrol. Gwamnatin jihar Sokoto ma kaga an yi buki, ya rarraba motocin nan na patrol, kuma kaga ana aikin patrol within areas, within the scope ɗin area ɗinmu. Abinda muke fuskanta, kamar yadda kace siyasa, madamar 'yan siyasa ba su ɗebe son kai da nuna isa, ko wanda ke gwamnati in ya nuna shi nashi an nashi, to akwai haɗari ga samun nasarar duk wani mataki da zai ɗauka.
Da za a ɗauka.
Duk lokacin da wanda ke shugabanci ya ɗauki, in ba wanda ya bi shi ba, in ba wanda ya jam'iyyarsa ba, in ba wanda ke goyon bayansa ba, in ba wanda ke zuwa yana mashi fadanci ko gaya mashi magana shine kawai a nashi ba, to lokacin an shiga hatsari. Malam Anas, matakin da ake ɗauka shine kowa ya ba da goyon baya, da wanda yake da gwamnati da wanda bai da, saboda in bala'i ya taho ba kowa zai sha.
To Daga ƙarshe, kamin mu rufe wannan shiri, a naka mahanga, me makomar sha'anin harkar tsaro a wannan yanki?
Ƙwarai.
Babbar makomar sha'anin tsaro a wannan shine a ci gaba da yi wa gwamnati da'a, a ci gaba da yi wa gwamnati fata alheri, sannan a ƙara ma jami'an tsaro kayan aiki. Gaskiya jami'an tsaro kayan da suke amfani da su ba su da ƙwari irin na 'yan ta'adda. Sannan jami'an tsaron nan suna cikin wahala. Kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke biyan su wallahi ba su yi ba. Ka ga mutum ya yi ne ya kwana yana jin yunwa, dan abin da ake bashi bai taka kara karya ba, ya zai iya fuskantar yana sannan ga fushi da sauransu.
Kuma yana ɗauke da bindiga.
Sannan ya za ka iya tsammanin ya iya aiki bisa gaskiya?
Yunwa ma tana sa fushin ai.
Iyalansu ka duba a barikin su wahala da suke ciki, ka je gidan barikin 'yan sanda ka ga yanayin da rayuwar da suke zaune a cikinta, sai ka tausaya musu. Sannan banda wannan akwai matsalar sharing bayanai na intelligence tsakanin 'yan sanda da SS. Bai kamata SS sai an kawo rahoto 'yan ta'adda na gari ba, kamata su za su ba da rahoto ga 'yan sanda ko ga jami'an soja na akai hari da gaggawa.
Hoton.
Sannan shugaban kasa ya taimaka ma gwamnoni, ya ba su dama suna iya in bala'i ya bala'i su ba kwamishinan 'yan sanda ko brigade commander dama kai tsaye, ba wai sai an je wajen wani babban hafsan sojoji an kai wannan.
Wannan kundin tsarin mulki ya wannan tanadi.
A gyara, a gyara. Sannan akwai kuma janyo sarakuna, uwayen ƙasa da malaman addini, sannan tarbiyyar matasa, kuma inganta rayuwar al'umma, domin don kayi yaƙi da ta'addanci ko kayi yaƙi da sata ko tare hanya, idan al'umma kana cikin wahala kuma suna cikin rashin abinci, sannan babu kulawa, to akwai matsala, domin su ne ke zama 'yan ta'adda.
Baka gyara gida ba. Su ma sai su iya gurbe wancan, sai su iya maye wancan gurbi.
Yau rayuwar duk wanda ke cikin yunwa a cikin wahala take, a cikin barazana take. Kuma duk yadda ka ƙoƙarin ɗaukar mataki, wallahi bai yiwuwa kai kana killace naka zuri'a ko naka mutane ko kana inganta rayuwarsu ka bar talakawa, kowaye kai, wallahi za ka tashi a cikin da na sani.
Kana inganta rayuwarsu.
Kuma wannan rashin adalci ne. Kuma kai ƙoƙari ka hana azalumi ya yi zalunci, to adalci kai. Allah ka sauka.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan shiri da muka yi da Malam Yusuf Dingyadi, kakakin gwamnan jihar Sokoto, akan matsalar sha'anin harkar tsaro a yankin Arewa maso yamma. Shirin mu ne na Da Wace Kazo, shirin gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Alhaji Yusuf, muna godiya da kai tattaki daga jihar Sokoto ka halarci wannan shiri domin al'umma su amfana da irin naka ilimi da fahimta akan sha'anin harkar tsaro da muke da shi a wannan yanki na Arewa maso yamma.
Malam Anas, na gode ƙwarai. Na gode.
A madadin abokiyar gabatarwa ta ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Ikilimat Shehu ce.